Ne ya harbe mahaifinka, ya yanka mahaifiyarka, ya ƙona 'yan uwanka, sannan kuma ya ja ka a cikin jiki ya ce kai ne masoyinsa. Anya wannan soyayya ko ta Allah ce subhanahu wa ta'ala? Shugaba na gari shine wanda yake kasancewa tare da mutanensa a cikin daɗi da tsanani, a cikin so da fishi, sannan kuma yakan saurari abin da mutanensa suka faɗa. Yana da wahala ƙwarai ya zanto ka ja mutane waɗanda duk ‘'ya'yayensu gaba ɗaya sun la'ance su, sun barranta daga gare su, sannan kuma mu talakawan ƙasa mu yi tsammanin za ka kawo mana alheri a cikin ƙasa. Wannan wani abu ne mai kama da wahala ƙwarai. A wannan bana, ko in ce bara, shekarar da ta mutu shekaran jiya, shekara ta 2025, ranar 22 ga watan 8, minista ƙarami na ciki wanda ke kula da harkokin waje, wanda ake kiransa ainihin Bianca Ojukwu, ya sanya hannu na yarjejeniya tsakanin Najeriya da Isra'ila akan cewa za a zo a yi ainihin haɗaka wurin taimaka ma Najeriya game da abin da ya shafi al'amarin tsaro. Isra'ila za ta taimaka ma Najeriya wurin abin da ya shafi bayani cikin halin da 'yan ta'adda suke ciki. Ya sa hannu, su ma Isra'ila suka sa hannu. Amma tambayan da muke gabatarwa a nan, Isra'ila, kar ku manta, yawancin ƙasashen duniya sun la'anci Isra'ila. Ƙasashe na Asiya musamman sun yi Allah wai dare da halin da Isra'ila take ciki a yau. Latin America, wasu ƙasashe sun yi Allah wai dare da Isra'ila, musamman Netanyahu da abin da yake kansa. Sannan South Africa nan, wacce yake tana cikin Afirka, sai da ta kai Netanyahu ƙara kotun duniya ICC akan cewa duk inda ya sauka ya kamata a kama shi. Mai yasa? Saboda daga shekara ta 2003 zuwa yau ɗin nan da ake cewa an ƙulla yarjejeniyan sulhu tsakanin Isra'ila da Falastinawa, Isra'ila sun kashe Falastinawa abinda aka yi ƙiyasi mutum 71,266. Yawancinsu yara ne, yawancinsu mata ne, yawancinsu masu rauni ne, da yawansu marasu galihu ne. Babu abin da duniya ta yi. Sannan cikin waɗanda Isra'ila suka kashe akwai musulmai, akwai kiristoci. To wannan mutumin shine kake tunanin Benjamin Netanyahu zai zo ya ce ma kiristoci wai zai ba su kariya, bayan a Gaza, a Tel Aviv, ya rurrusa ainihin masallatai, ya rurrusa cocina? Ya kamata kiristoci su bibi wannan su sami labari in ba su sani ba. A don haka bai yiwuwa mutumin da yake an tsine masa albarka, Allah an ce sa, yanzu ka jawo shi kuma ka ce wai da shi za ka yi haɗaka wurin ci gaban ƙasa ko wurin baiwa ƙasa tsaro. Wannan sai dai ka yaudari 'yan ƙasa. Sannan matarsa Oluremi Yeye Asiwaju, ainihin ambasado na Isra'ila ya zo ya sanya hannu, wanda ake kiran shi Michael Freedom, ya sanya hannu tsakanin shi da ita akan cewa za a bunƙasa ainihin al'amarin mata, za a kakkafa wurare kusan guda 30 abin da ya shafi haɓaka mata da taimaka ma mata. Duk waɗannan, kar ku manta fa, Najeriya tana wani ɓangare ne, Isra'ila tana wani ɓangare. Mecece hikimar da za ta sanya Tinubu ya dawo da Isra'ila ko alaƙar Najeriya da Isra'ila bayan an san abin da Isra'ila take ciki tsakaninta da Falastinawa? Ya ku ‘yan uwa masu albarka, akwai masanin kisan ƙare dangi ba Isra'ila ne, ana kiran shi Omer. Ya faɗa, ya tabbatar cewa lalle Isra'ila tana wa Falastinawa kisan ƙare dangi. Wannan wani abu ne sananne wanda yake ba ɓoyayye ba. To mecece hikimar da za ta sa gwamnatin Najeriya ta gayyato Isra'ila a ƙulla alaƙa bayan da kowanne yana kan ainihin ɓarayinsa ne? Sannan ku duba Faransa, na muku bayani a wasu huɗubobi da suka gabata, duk kusan ƙasashen da Faransa ta raina sun la'anci Faransa, sun tsinewa Faransa, saboda ainihin idan bacin ƙasashen Afirka da Faransa ke tatsansu kamar hantar saniya, babu yadda za a yi Faransa ta tsaya da ƙafafunta, ba za ta iya ba. Saboda ana cewa francophone, ƙasashen da Faransa ta mallaka, ana cewa sun samu 'yanci, amma hasali ba 'yanci suka samu ba. Saboda me? Kuɗin ƙasashensu sai an bugo daga Faransa, Duk wasu abubuwa in za su yi, sai sun koma Faransa. In bacin yanzu da aka dinga samun bore tsakanin nan da can, kamar abin da ya faru da Nijar da Mali da Burkina Faso da wasu ƙasashe da ake sa ran nan gaba su ma za su bin Allah ya so yadda. Don haka ba yadda za a yi kai ya zanto ga irin halin abokananka kai wai kuma yanzu ka zo ka ce da mu ɗin nan wai kai mutumin kirki ne kuma kana nufin alkhairi ne ga ƙasa. Wannan sai dai ka yaudari 'yan ƙasa. Idan ka dawo kan maganan haraji, babu irin ƙorafe-ƙorafen da ba a yi ba. An kai ƙaran shugaban ƙasa kotu akan cewa kotu ta dakatar da wannan haraji da ya ce zai fara aiki a jiya, amma kotu ta mara musu baya, saboda da kotuna da 'yan majalisu duk gaba ɗaya, kamar yadda abin da mai martaba Sarki Sunusi ya faɗa, ya ce idan ka samu mutum 109 a titi ka haɗa su a matsayin sanatoci, to abin da za su yi ɗin nan shine abin da sanatoci suke a yanzu. Saboda kamar yadda Adams Oshiomhole ya faɗa, sun zama rubber stamp. Ba abin da suke iya tsinana ma 'yan ƙasa, babu abin da suke iya ainihin martaba wa 'yan ƙasa. Masana shari'a suna cewa abin da shugaban ƙasan nan ya yi, idan da muna da sanatoci na gari, muna da 'yan majalisu nagartattu, to da abin da ya kamata ya tsige sa. Saboda abin da rep suka yi ya sha bamban da abin da senator suka yi, ya sha bamban da abin da aka yadda. Sannan shugaban majalisar dattawa ya ce da clerk kar a yadda a fito da wannan takarda da shugaban ƙasa ya sawa hannu. Shin mutane kuke mallaka koko dabbobi? Za a mallake mu a ce ba za mu iya kokawa mai korafi akan abin da ake mana ba? Yanzu Chief Executive Officer na Nigerian Airlines ya fito ya faɗa, yana cewa idan aka aiwatar da wannan ƙudiri koko doka ta haraji, to a cikin watanni 3 jiragen Najeriya gaba ɗaya za su dukusa, ba za su iya aiki ba, saboda hankali ba zai ɗauki irin waɗannan abubuwa ba. Sannan kar ka manta, idan ka kalli yadda bankuna ke charges, in ka sanya kuɗi za a caje ka, in an tura maka za a caje ka. To sun yi bayanin cewa banda waɗannan cajijjiga da ake maka na baya, yanzu an sake samun ci gaba, za a sake ɗaurawa akan wannan sabon ƙudurin haraji da shugaban ƙasa ya kawo. To ka gaya min, yaya za a yi mutane su rayu? Sannan duk irin wannan bayanin da ake yi na caji da za a yi, har yanzu fa fada shugaban ƙasa bata mana bayanin menene za a yi da waɗannan harajin in an tatsa ba. Babu wani provision da aka yi, sai dai kawai kowa za a tatse shi, 'yan ƙasa za su ji daɗi. To wani daɗi 'yan ƙasa za su ji? Akwai tsohon lawyer na wani kamfanin mai wanda yake bayanin cewa abinda aka warewa gidan shugaban ƙasa a lokacin da talakawa suke rayuwa, babu magani a asibiti, babu ilimi, babu cimaka, babu lafiya, babu komai da ka gani, babu hanyoyi, babu wuta, babu ruwa. Amma abin da aka ware ma gidan shugaban ƙasa naira biliyan 9 a shekara. Idan ka fasa naira biliyan 9 wanda shugaban ƙasa zai ci abinci, kai wato ainihin dividing nashi by 365 numbers of the years kenan, wato ainihin days, ka faffasa shi, to kullum a gidan shugaban ƙasa ana cin kusan abinci na naira miliyan 25. Kullum a gidan shugaban ƙasa za a ci abinci na naira miliyan 25, a lokacin da ɗan talaka bai da karatu, bai da abinci, bai da lafiya, bai san tudun da zai kama ba. To kuma wai irin wannan mutumin wai shine kake ce mana wai kai kana you meant abin nan good for the citizen, wai kana nufin alkhairi. Ayi alkhairi in kana nufi, kamata ya inda gaske ne, bai kamata a lalata ainihin siyasar ƙasa ba. Kuma duk waɗannan mutane da suke dafifi, jikinsu na rawa, wannan ya tsalle nan, wannan ya koma can, da sannun Allah yadda abin zai ci su, amma ba sani ba ne. Zai ci su da ikon Allah, saboda yadda na faɗa, mugunta fitsarin fako ne. Ƙasan nan ya maimakon ku kafa ta akan turban da za ta ɗaure, in baka nan an samu wani tsari wanda yake tsayayye ba zai canza ba, sai kana tunanin yau in kai kana kan fawa, ai shikenan, masha Allahu, da kai ake damawa, bari a yi abin da za a yi. Ka manta cewa kai your power is limited, ƙarfinka yana da iyaka. Ka koma ka gani mana, tun daga 1999 'yan siyasan da suka zo suka yi siyasa, wani ma in ba a ce maka gwamna ba ne baka ma san shi ba. Ya rame, ya lalace, ya koke, ya goge, ya bushe, saboda dama suna rayuwa ne akan kuɗin talakawa. To amma tun da yake an sauka fawan kuma an ƙi a tsaya a lokacin A yi abin da ya dace ma ƙasa. Yanzu in ka kai ɗin nan ka fi shi kwanciyar hankali, saboda ba lafiya, an sai manya-manyan janaratoci an sa a gida, an sai manyan motoci, an gina makamakan gidaje. Yanzu ba za a iya maintaining waɗannan abubuwa ba, sun koma sai tsalle-tsalle. Duk wanda ya hau ana raɓe da shi, saboda ba za su iya tsayuwa in ba su raɓi mai ci ba. To ya kamata ku sani cewa duk mutumin da zai hau yana da iyaka, kuma shugaban kirki shine mutumin da zai tsaya tare da mutanensa a cikin daɗi da tsanani. Na karanta muku wani tarihi na wani mutum wanda yake shugaba ne na Kisra. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aiki Abdullahi ibn Hudhafa radiyallahu an as-Sahmi, ya ce ka je ka kai masa takarda, ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ya aiko ka. Bai tsaya ya karanta ba, ana kai takardan ya yaga. Abdullahi ibn Hudhafa ya ce na gode ma Allah, ko da ka yaga, ai na kawo maka saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ana nan ana nan, ya zo ya gaya wa annabi abin da ya yi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ya yaga takarda ta, Allah ka kyakketa mulkinsa. Shugaba na gari yakan kasance tare da mutanensa a cikin daɗi ko da rashin daɗi. Wannan shugaba sai ya ɗauki wasu dakaru mazaje daga ƙasar Yaman, domin lokacin Yaman ɗin da ake rikici yanzu suna ƙarƙashin mulkinsa. Ya ce su je su taho da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suka buga dawakai suka tafi. Bayan sun zo garin Madina, sai suka tsoratar da annabi su a tunaninsu, suka kwaɗaitar da shi akan yayi biyayya, ya zo a tafi da shi, saboda kamo irin na Kisra, idan ya bijire ma Kisra zai wulaƙanta, zai yi kaza, zai yi kaza. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a mutunta su, aka girmama su, ya ce a ba su masauki, aka ba su, suka kwana. Da safe suka taso suka ce to yanzu mun taso, muna son mu ɗauke ka, za mu kai ka wurin Kisra. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sunkui da kansa, sai ya ce Kisra, suka ce Kisra. Ya ce to Kisra a daren jiya ya mutu, ba za ku sake ganinsa ba, shi ma ba zai sake ganin ku ba, saboda ɗansa Bazan ya kashe shi da sunan cewa azzalimin sarki ne, ba zai mashi biyayya ba. Ɗansa na cikinsa, saboda ya fahimci cewa ubansa azzalimi ne. Annabi sallam ya aika ya ce za ku samu labari, ya ce ku koma garin Yaman ku gaya ma gwamna na Kisra da ya turo ku cewa Kisra ɗin na an kashe sa. Suna isa sai ga saƙo ya zo daga wurin ɗansa, ya ce a ansa masa mubaya'a, a nemi support, goyon bayan mutane. Ya ce yanzu shine shugaban Kisra, ya kashe babansa saboda zalunci irin na babansa, babansa ba mutumin kirki ba ne. Ashe kenan kun ga shugaban kirki yakan kasance da mutanensa ko da daɗi ko ba daɗi, ko da wahala ko ba wahala. Shi yasa nake cewa daga wannan mimbari mai albarka, mutanen da za mu zaɓa a matsayin jajirtattun gwamnoni na bara 2025 gwamnoni ne guda biyu ne. Gwamnan Oyo shine Seyi Makinde da kuma Bala Ƙauren Bauchi. Waɗannan mutane sun yi abun ayaba. Ƙauren Bauchi yana da kes da EFCC, amma ba irin wutar da ba a kunna masa akan sai dai ya bar jam'iyyarsa ya koma jam'iyya mai mulki. Ya ce a'a, yana nan. Da a ce ya yi wannan gara a ce bai zama gwamna ba. To haka gwamna ya kamata ya zama. Haka Seyi Makinde, gwamnan Oyo, ya ce in duk shi kaɗai zai ƙare ya tsaya a PDP ba zai fita ba. To ka haɗa da irin waɗannan mutane waɗanda ke kuɗi ya siye su. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum.